Je a ajiye wannan a sabon prison da ke Kurman Gano. Je a ajiye shi.
Duk abin da za mu yi, idan har mun kauce ma shari'a, to fa Allah ba zai ƙi ba.
Na kiyaye ni ba ba renin hankali ba, da ƙyar aka sasanta mu a wancan karan.
Yanzu malam, saboda Allah, wannan hukunci da ka yanke yayi.
Wanda ya ga cewar mu abin da muka yi ba daidai ba ne, ya fushi ya tashi ya tafi.
Kuwa jama'an gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a faɗi muku duk wanda ya mutu a gari za a binne shi sai an biya.
Ko matana ta mutu, sai yan uwanta sun biya.
Ƙarya ne.
Wannan gaskiya ne.
Akwai matsala.
Me yake faruwa?
Salisu! Zan kashe tun malakawar Zainabu.
Alwashin bawa yaƙi, alwashin na kukan banda na za mu shiga jejin nan, ko mu dawo ko kar mu dawo, ba gudu ba ta da baya, dai akan kare mai gida.
Ni ne zan kira ka da malam? Bayan a cikin garin nan kana daga cikin maƙina? Duk abin da ya shafi yadda ya zama alkhairi a garin sai kayi kutun kutun kun hana? Ina fa da labarin komai, komai ya dawo kunne.
Na ji dukkan abin da ya faru a wannan karkara, sannan na ɗau alkawari sai na ɗaukar miki fansan abin da mai dawa ya yi miki.
Bala ne ya dage sai ya ƙwato wa Zainabu 'yancinta.
Shikenan, na gode. In har ka min haka, zan ji daɗi sosai, kuma zan ƙara tabbatar da kai a matsayin masoyina.
Soyayya wata aba ce da ke da matuƙar tasiri.
Mai dawa da bibi ne.
Ko da a ce babu ko kaza a sabon gari, ko da a ce babu ko kiyashi a sabon gari, da wahala na iya hucewa.
Fyaɗe ba ƙaramin laifi ne mai girma ba a musulunci.
Subhana rabbuka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba ma a musulunce ba, a gwamnatance gwamnati ta yi tanajin horo mai tsanani ga duk wanda ya kasance ya yi wa 'yar wani fyaɗe. Wannan zaluncin ya yi yawa.
Amma fa ka sani, zalunci fa baya ɗaurewa.
Na je wai. Amma Allah ya kai mu. Wataƙila in na kashe mutanen sabon gari, na tabbatar babu ko tsakiya sabon gari, kila zuciya ta kashe. Ran goje ya kai darajar ran mutum 100 a wajena.
Na ɗau alwashin sai na kashe mai dawa, na ja gawarsa a ƙasa.
Da kun ga ya fito ran